Yadda suka so wannan rikici na jiha ya zama na ƙasa. Wato an ƙara na jiha, to ga kuma na ƙasa, ta hanyar cewa wai na yi barazana wa matan shugaban ƙasa, na ce a kashe ta. Haka suka faɗa. To kenan kaga suna ga kewan cewa rikicin da suka haɗa na jiha na cewa na zagi manzon Allah sallallahu alaihi, idan ba su ci nasara ba, to ga na ƙasa kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu a wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, muna muku barka da warhaka. Barkamu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu, kuma Allah ya sa muna daga cikin bayin da suka baranta daga dukkanin wani shari. Daga nan kuma Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke a cikin wannan wata da muka bari na Ramadana. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu. Biyo bayan cece kuce da.